Mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala, wanda aka sani da Ɗantani Mai Shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.
Siye ake da kuɗi, balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda kamaye suna, ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, har ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaya akan Ɗan Azumi ba.
Baba. Gaskiya ne.
Kuma Kamaya nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Wanda abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24, domin kuwa sun mai da ni mutum kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne, baba.
Musu addu'a Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin, amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin, amin. Su ma ɗaukaka Allah ya ba su. To mun gode, baba, sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da Awon Igiya kenan.
Haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Wa amma dai an ga fuskar.
An san waye ma.
Wane ne.
Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma a shi.
Yi mana.
To mun gode sosai, baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira.
Bye masoya.
Mun gode sosai, baba.
Na gode.
Nan tasha ta DZ Hausa TV, sai ka danna subscribing, sai kuma ka danna alamar ƙararrawa, inda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye za ka shiga cikin kodin ba ƙaƙƙautawa. Wannan shine ƙudurinmu.
Wannan haka ne, da zaran mai saurare ka danna subscribing, ma'ana ɗan jan rubutun nan, sai ka danna alamar ƙararrawa, za ka samu sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mu kuma za mu yi ta ƙoƙari domin ka muku sababbin shirye-shirye. Saboda haka a kafta.
DZ Hausa TV ta kuma faɓanɓarowa, ta kuma shigowa, ta kuma daɗa buɗe hazaƙarta, domin yanzu ko'ina kuma shiga take gari-gari, wasanni na gargajiya da kuma wasanni na ban nishaɗi da ban dariya da kuma ɗan takaitaccen abubuwa masu ban dariya da sa nishaɗi a DZ Hausa TV. Ku kasance a koyaushe da DZ Hausa TV domin ganin abubuwan ban dariya da ban tausayi da sa nishaɗi. DZ Hausa TV. Ku manta dai, ni ne Muntariya'u Ciranci, wato Bandaru. Ni ma a koyaushe DZ Hausa TV ita ce tawa, don haka kuma ina buƙatar ta zama ita ce taku. Ni da ku duka mun zama ɗaya. DZ Hausa TV taku, tamu, tawa, ta kowa da kowa. DZ Hausa TV, farin cikin al'umma, farin cikin yaro da babba da kowa da kowa.
Ba yauwa, ga mu Allah ya kamu muna kammala shahararren fim ɗinmu mai suna Matafiya. Ga mu yanzu haka muna kan aikin Matafiya a tashar Matafiya Hausa TV. Yauwa, ga jarumanmu. A Raliya, a cikin me kika fito a wannan aikin? Ya sunan ki ne?
Sunana Aliya.
Ki fito a Aliya kenan.
San Raliya nan Aliya.
Eh.
Yayi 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 yayi.
YouTube. Sunana Fatima Sa'id Abdullahi, wacce kuka sani a koda yaushe Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. Ina masoya na maza da mata, ina mai gabatar muku da YouTube channel ɗina, Bintu Daɗin Kowa TV. Ku biyo ni a channel ɗina domin ku ga shirye-shiryen da zan dinga kawo muku, bidiyoyin waƙoƙi da dai sauransu, hira kuma da jarumai da dai duka abin da ya kamata. Na gode.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Sai bakon mu na yau dai gashi Malam na Ta'ala, kun san shi. Yau misalin ƙarfe 8 na daren yau za mu saki wannan shahararren hira da jarumin mu. Kun gan shi. Malam, dan ce musu wani abu masu kallon ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana masu kallon wannan tasha DZ Hausa TV mai albarka da take cikin birnin Kano a tarayyar Najeriya. Sunana Alhaji Mata Yakubu, wanda ake kira na Kunduba Kannywood. A shirin Daɗin Kowa ake kira na Malam na Ta'ala gangaren kafu gwani mai tarakar yasan. A sha kallo lafiya.
Ba ta yi ba ne?
Ajiya ta yi, na duba san ban ganta ba. Ina kuka kai ta?
Ka dala mana kakkare na mu hankali.
Wai kai dan na aminta da ku nake zuwa na zo na baku gyara, amma kuma shine ku za ku ci amana ta?
To waye me aka yi ma? Mota ba ta baka ce ba ta ba, sai a sake duba. Amma ka ce wata ajiya, ni na ga wata ajiya ka
Na yi ajiya na kawo gyara dan na aminta da ku, amma kuma ku ci amana ta.
Dala malam gwamnati kullun ka. Ha? Ka ci rigimaman mutum. In mota ce bata tabbata shi ba, ka ce a ba tashi ban zo in tayar ma, ko baka iya mota ba nuna ma yadda ake yi. Ha? Kai Amadu dan gwari.
Na'am.
A da Allah abin da nake so da ku, kun ga dai muna zama a garejin nan tsakanina da ku, zama na amana. Ko ba haka ba ne? Ba cuta ba cutarwa. Mutumin nan da muka gyara wa Honda nan Civic ɗin, dan Allah dan Annabi, akwai wani abu da aka ɗauka a cikin motarsa wanda ya ajiye ban sani ba?
Gaskiya ban do komai ba, ban ga komai a ciki ba.
Ya zo ya ce ya ajiye a ciki an ɗau wani abu. Ni kuma ban gani, na shiga motar ban ga komai ma a ciki ba.
Gaskiya ni ma ban ga komai, kuma ban ga kowa ya buɗe motar.
Yawa, ka gan shi nan, shine wannan.
Shine wannan?
Eh, shine wannan.
Sai mu je.
Shine wannan.
Me ya faru?
Mu ce mu je, in gare can kai bayani, mu je. Mu je, wuce mu je.
Ka tafi da shi.
Wuce mu je, na ma magana.
Ka tafi da shi.
Wuce mu je. Wuce mu je. Ce. Wai nan fa.
Mu je me?
A'a, shine.
Na ga sun yi shiru, an yi suna da gaskiya.
A'a, shi wannan shine.
Wuce, wuce mu je, wuce.
Inuwa Muhammad, wanda kuka fi sani da Maharazu na cikin Daɗin Kowa Arewa 24. Tom, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV domin za ku samu nishaɗi ga ɓangaren abubuwa da mafiya yawa da aka bidiyon waƙoƙi ne, fina-finai ne da series comedy da abubuwa, ba abin da ba ku rinka gani ba daga cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV ta mu ce ta ku ce. Daga nan kuma za ku iya koma bayan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, sai kuma ku je Ayi Wasa TV ku danna mana ƙararrawa. DZ Hausa TV ta ku ci, ta mu ci. Mun gode masu kallon mu. Eh eh eh.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma mun yi hira da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibu, shugaban yankin Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jarumin mu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana, kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafin mu mai suna DZ Hausa TV dan ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. ₦500,000 a kasa kawowa a fansheki. Kaga kai jana ne. Ka harbe min ita, ina Garba?
Eh, ga.
Garba! Harbe min ita dan babarta.
To dan haka.
Allah ya kima mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Sunana Garba na cikin shirin Daɗin Kowa, ga ni ga
Maharazu na cikin shirin Daɗin Kowa, almajirin ma na Ta'ala kenan.
Gaskiya ne. To masoyan mu, ina kuke? Kudu da arewa, gabas da yamma, mace namiji, yaro da babba, ba mu ɗauke wa kowa ba. Ku ci gaba da kallon wannan shahararriyar tasha mai suna DZ Hausa TV domin kallon fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, comedy, hira da jarumi ko jaruma da kuma
Ƙwarai da gaske. Abubuwan da
Kai kana ɗan fim, kana jarumi, celebrity wani duniya ta sani, amma kana kakarewa na kakarewa.
Ni ba kai ka kakare, ni kuma nake ƙoƙarin na taso.
To dora dora.
Yauwa, ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin muna za mu rinka nishaɗantar da ku da abubuwa comedy, film, waƙoƙi da something da abubuwa da irin na celebrities da abubuwa da haka.
Masu kallon mu da kun dai gane shi, Maharazu Almajirin nan na Malam na Ta'ala.
na cikin shirin Daɗin Kowa.
Wa ana ta tambaya kan an ce ka almajirin gaskiya ne, na ce wallahi ban sani ba, amma ga ya musu na gaskiya ne.
Ni ba almajirin gaske bane, karakta ce yauwa.
Kai fa almajirin ne, ka san dalili, kowa almajirin Allah ne.
Eh, gaskiya ne, ko almajirin Allah ne, amma kuma ni ba almajirin fim ne bayan na Ubangiji. Na Ubangiji, amma ta kuya wa costume ɗin.
Eh, ka fito abu.
Yamma da yawa costume ɗin steady.
Na gode, sunana Garba Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa.
Maras Daɗin Kowa Arewa 24, almajirin man na ta'ala, wato Usman Ai Muhammad.
Assalamu alaikum masu kallon.
Assalamu alaikum masoyana a duk inda suke da faɗin duniya, ina gayyatar ku ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV da ke kan channel ɗinmu ta YouTube don kallon comedies, hira da jarumai, fina-finan Kannywood. Insha Allah zai ƙayatar da ku sosai. Muna kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko, ku yi mana subscribing a channel ɗinmu na YouTube, sannan ku danna ƙararrawa domin ganin shirinmu da zarar mun ɗaura. Na gode. Kar ku manta, akwai hirata da za a saki a yau a wannan channel ɗin na DZ Hausa TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Ina gayyatar masoyina a duk inda yake. Zan yi farin ciki sosai idan masoyana suka kasance da ni a ƙarfe 8 na yau na dare. Eto, akwai namban wayata a cikin wannan hira da aka yi da ni, musamman idan inda ne ba daidai ba, ina buƙatar a gyara mun. Duk inda aka samu akasi na faɗin abin da ba daidai ba, ka san shi ɗan adam ajizi ne. So ga namban wayata nan, ina buƙatar gyara. Na gode masoyana, saboda masoyan su ne mu, in ba ku ba mu, sai da ku masoyana.
Ɗakin jaruma yana zafi. Kina jaruma celebrity wata duniya ta san ki, amma ɗakin ki zafi.
Wallahi da zafi.
Wallahi ɗakin ki da zafi. Ke? Kin ji ɗakin nan naki kuwa? Kun ga ɗakin celebrity sai zafi. Mu tafi?